Akwai Sani Unity Bank. Sani Unity Bank ya fito ya ce zai yi ta yi wa malam raddi, raddin da ko 'yan bidi'a ba za su masa ba. Wato zunzurutun cin mutunci kenan. Wato ka san su 'yan bidi'a dama raddin su cin mutunci. To dai ci mai mutuncin da ko 'yan bidi'a ba za su yi ba. Har yana cewa zai kama maƙogwaronsa ya shaƙe.
Wallahi summa tallahi, a tsaya, ina zuwa, ina zuwa kafin kai. Na rantse da zatin Allah, na tisa Dr. Idris a gaba, wallahi ko 'yan biɗa ba za su taɓa tisa shi a haka ba, wallahi. Kuma na haska shi, wallahi ba ɗa da mace ta isa ta tsugunna ta haife shi zo ya ce ba haka ba, wallahi. Dan maƙogaro zan kama, inda duk inda ka kai ka kai ka kai, sai dai ka gama kewayenka a ganka a fefe. Ana hango tsuliyar
Wallahi irin uslubin 'yan bidi'a ne da yaran nan su na Bauchi suke cewa za su kama marinan mutum su matse. To shi ba zai iya cewa marina ba, sai ya ce zai kama maƙogwaron Dr. Idris ya matse. Kuna ina a wannan lokacin? Shi abin da ya tarbiyya ne, shi ba za a masa raddi ba saboda yana ƙungiyan ku. Jama'a, wannan fa ita ne kawai. Mutuncin malam wani, dan me da ka ce ba shugaban majalisar malamai ba, ko shi ne ya yanke mai ƙungiyar cibi? Wannan ai cin mutunci ne, rashin ganin girman manya ne. Waɗanda suke wannan magana gaba ɗayan ku na ƙalubalance ku. Lokacin da Malam Idris Abdulaziz yake raye, an samu hayaƙi fidda na kogo a lokacin da suka yi muhadara tare da 'yan bidi'a su Maɗatai a kan kujerar Malam Jafar, suka ayyana suka ce suna kira a kama su Baffa Hotoro da su fa hayaƙi fidda na kogo. Akan menene? Su Baffa Hotoro sun koma Kano sun ci gaba da maimaita wato bayanai da na tauhidi da Malam Idris ya cewa ba a neman taimakon manzon Allah ko kaɗan bisa haƙƙin Allah. Sai suka ce ai ya ci mutuncin annabi, ya zo sun zo suna rena annabi, a kama su. Kuka haɗa kai da yan bid'a. Sai Malam Idris ya yi raddi a wani huɗuba, ya musu raddi. Sai Kabiru, saboda shi ne a cikinsu ke da ƙarancin tarbiyya, sai ya fito yana raddi wa Malam Idris na cin mutunci, wai yana jan kunnen Malam Idris Abdulaziz rahimahullah, ya mai kaca-kaca. Kuna ina lokacin da wannan bawan Allah yake cin mutuncin Dr. Idris? Kuna ina? Mun ji yanzu an ci mutuncin shugaba, an ce ba shugaban malamai ba, ko shi yanke wa ƙungiyar cibi. Wannan ita ne cin mutunci? To na ga wanda ya zo yana fitsara, yana jan kunnen malamin Malam Idris wanda ya haife shi. Na farko kenan. Na biyu, akwai Sani Unity Bank. Sani Unity Bank ya fito ya ce zai yi ta yi wa malam raddi, raddin da ko 'yan bidi'a ba za su masa ba. Wato zunzurutun cin mutunci kenan. Wato ka san su 'yan bidi'a dama raddin su cin mutunci. To dai ci mai mutuncin da ko 'yan bidi'a ba za su yi ba. Har yana cewa zai kama maƙogwaronsa ya shaƙe. Wallahi irin uslubin 'yan bidi'a ne da yaran nan su na Bauchi suke cewa za su kama marinan mutum su matse. To shi ba zai iya cewa marina ba, sai ya ce zai kama maƙogwaron Dr. Idris ya matse. Kuna ina a wannan lokacin? Shi abin da ya tarbiyya ne, shi ba za a masa raddi ba saboda yana ƙungiyan ku. Jama'a, wannan fa ita ne kawai. Shi ne kawai. Meye laifin? Laifin wancan baya ƙungiyarmu kuma yana sukan ƙungiyarmu kuma yana mata raddi. Don haka duk abin da ya yi ba daidai ba ne. Wancan kuma yana ƙungiyarmu, yana kare ƙungiyarmu, yana neman tuwonsa, to baya taɓa mu, to duk abin da ya yi babu ruwanmu da shi. Wannan ita ne a taƙaice. Zan yi tsokaci na biyu.